Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bayan Na Mutu, kashi na 11, wanda marubuciya Aisha Shafi ta rubuta. Mun yi kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe. Ga waɗanda suka kasance kuma ba baƙi ba ne a wannan channel ɗin tamu, su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment a dukkan wani shiri da muka sa muku. Guda ake yi, wata dattijuwar mata rangaɗa zankaɗeɗiyar gudar da ta cika kafatanin ɗakin. Duk wada ɗimbin hayaniyar matan da suka cika falon suna ta ɗaga wasu tsantsara-tsantsara kayayyaki daga cikin jerin akwatunan da ke gabansu. Wallahi kaya sun yi matuƙar kyau, masha Allah, Allah ya sanya alkhairi, nawa suka bayar kuma kuɗin ɗinki da cefanen? Wata ƙawar Hajiya Halima matar Baba Habibu ta tambaye ta sanda suke duba akwatin kayan shafe-shafe. 100,000 cif, ai wallahi mun ga ƙoƙarin su don da farko 30,000 muka tanada tukuici, sai da aka cika 20 sun cancaɗa gaskiya. A sabon ma'aikaci ai yaron yayi bajinta ba kaɗan ba, akwati 10 fa. 10 kam, ni yanzu jigilar na Saifuddin kawai nake hangowa, ba haɗa lefan ba, taronsa kamar wani bikin ne. Haba Hajiya, ku duba abin gaba ɗaya na cikin gida ne, ko za ku haɗa abin ku, ko za ku karɓi kayan ku. Ta ce ke dai bari, abin da kake rainawa shi yake zuwa ya baka tsoro. Daga gefen su Hajiya Siddiƙa matar Baba Sani ta ce, ai mu ya kamata mu faɗa kama ba ke ba, tunda lokacin komawa gefe zaki ki bar mana hidimar. Da dariyarta ta amsa mata, ke da har yanzu baki faɗi matsayarki ba, ni dai ina gaya miki ne gwara ki zaɓa tun yanzu, kar abu ya zo ya cakuɗe miki ki rasa inda zaki. Ta ce babu zancen cakuɗewa don zan iya kowane ɓangaren ina nan, ni ta amarya ce kuma ta ango ce. Suka yi dariya gaba ɗaya ta cikin surutun da ke tashi a ɗakin, ko ina ka duba mutane ne ke ta ɗaga kaya daga wannan akwati zuwa wannan. Yayin da daga can kicin su mami ne da anti Hadiza matar kawu Ismail da kuma wasu daga cikin 'yan uwansu makusanta ke hidimar raba irin snacks ɗin da aka sallame dangin ango da su ga mutanen cikin gidan. A ɗaki na ƙarshe daga benen gidan, Rahama ta buɗe ƙofar banɗakin da ƙarfinta ta ce, wallahi na daɗe ban ga 'yar iska amarya irin ki ba. Kina nan kina waya ana ƙasa ana badarinka kayanki. Asiya ta dago daga wayar da take yi ta kalle ta. Zuwa zan yi taya su komi? Ta tambaya. Ai abin da ya rage baki ba kenan, ko ni duk rashin kunya ta barin gidan zan yi wallahi. To sai gani kuma na dame ki a rashin kunyar. Ai baki burge ni ba, da kin sani da suka shigo zuwa zaki ki gaishe su, ki tsuguna ki godiya, in sun tashi tafiya kuma ki taka musu zuwa mota. Fadila da ke gefe cikin kwalliyarta kamar kowa a gidan ta yi murmushi kawai tana jin su, hannunta na kan wayarta da take browsing wani assignment na makaranta. Ta ce kin san Allah, in su mama suka san kina gidan nan sai ranki ya ɓaci. Ta ce to ta yaya za su sani, sai dai in ke ce munafukan yaran nan ne za su gaya musu. Ai kuwa kafin ta rufe baki su Salaha, Samira da Zara suka bango cikin ɗakin. Da sauri Rahama ta rufe ƙofar. A yanayin kwalliyar su wani zai zata ranar ake ɗaurin auren. Mutane 'yan naci ne wallahi, sun ƙi su matsa mu mu ga komai, cewar Sala. Ta ce ni wallahi 'yan ƙauyen nan da Hajiya ta gayyato tsoro nake Kar a samu masu sata. Don yaya Rahama ba ki ga yadda sai kallon kayan nan ba wallahi. Kowanne fa sai sun kalle shi sau uku. Zara ta karɓewa Samira da cewa dama yanzu manya ya kamata su fara gani, ko da za a bar abin a gidan ma ai har kun gaji da gani inda kaya ne. Ta ce mun ɗebi na ɗiba ba, in ji Samira. Eh, dole tun da ku za a aura, me zai hana ku ɗiba. Fatima ta shigo ɗakin a lokacin hannunta riƙe da tire ɗin snacks. Kun san me yake faruwa kuwa? Ta tambaya. Mamiya wace fa ta zo yanzu nan? Wace? Rahama da Samira suka haɗa baki wajen tambaya. Wacce kuka sani in ba ta Kaduna ba? Wala yanzu direba ya sauke ta, ga ta can a falo ana gaisawa. Kai, wala ya siya kin ciri tuta, kawo lefe ba biki ba matar nan kawo lefe ba biki ba matar nan ta tako kafa tun daga Kaduna ta zo. Fito fito ki ji sabon labari. Fadila ta amsa sannan ta nufi inda Fatima ta dire tire ɗin. Ta ɗauki samosa guda ɗaya. Sanda su Samira suka nufi ƙofar banɗakin suna faɗin. Dama wai tana nan ya Asiya, mami cewa fa ta yi kin fita. In gaya miki akwati set 10. Kin ga wani las a cikin kayan kuwa? Fatima ta ce ku kwantar da hankalinku mana, in dai kaya ne sai kun ture, wani ma yana hanya. Kayan wa kuma? Fadila ta tambaya. Wai baki san yaya Saifuddin ba ne zai auri Rahama ba? Har fa ana shirin kawo kuɗi. Mamaki ya kama Fadila, ashe shi yasa kwanaki da za su je gidan Baba Habibin ta su da kuma sanda ta gan shi a kicin ya tambaye ta Ramin. Ita far yanzu bata iya mai da hankali kan sha'aninsu ba, sai dai ta saurari iya abin da ta tsinta kawai. Don mami ma yanzu ta rage hira da ita samun sa Anti Hadiza da Anti Iyami a kusa. Ta jinjina kai a hankali, mamaki take yadda hali biyu mabambanta suka haɗu, shi muskili mara magana, Rahama kuma wayayyar mace mai surutu rawar kai, lallai wani Allah. Ta jinjina kai a hankali take kallon su. Ke ma Dila kamata ya yi kawai a haɗa ki da Rahaman ki fito mana da ango mu sha biki. Ko ranar nan wani abokin yaya Yusuf sai da ya min zancen ki. Cak tunaninta ya tsaya don yau ne rana ta farko da wani mahaluki ya ɗauko kalmar aure ya danganta ta da ita. Saboda damuwar kowa a kanta na rashin lafiyarta ne da son kowa yake son ya jawo ta cikinsu, hatta mami kuwa. Tunaninta kanta kullum na samun lafiyarta ne kawai, sai ta ji kamar ta zama mutum kamar kowa ne da Fatiman ta faɗa haka. Duk da cewa kuwa har ga Allah ba ta son ɗorar da rayuwarta a haka, ba ta son saka kanta a wata sabuwar rayuwa da guntulallen asalinta iya na yanzu. Ta fi son a ce ita ma ta koma cikin 'yan uwanta kamar yadda su mami suke yanzu. Tana son samun irin wannan farin cikin da annashuwar da take gani a idanunsu duk sanda suka je gidan Hajiya Amarya. Ta tauna samosa hannunta a hankali sanda hayaniyar gidan ta ƙara ruɗewa sakamakon wata danƙarerriyar sarƙar gwal da aka gano a cikin ɗan kit ɗin kayan lefen. Sai ta miƙe ta koma kusa da jakarta. Ta zaro ID card ɗin Adam ta kalli waɗannan limsassun idanun nasa da suke kama da na yana ɗaukan ta a hoto ne duk sanda ya kalle ta. Da murmushinta da ke makalewa a gefen leɓɓansa ɗaya da murmushinsa da yake makalewa a gefen leɓɓansa ɗaya da kwantaccen gashinsa da ya taho har ya rufe gefen idon shi. Ta ji kamar ta miƙa hannu ta ture gashin ta kalli idon nasa sosai, idon da take kewarsa na tsawon shekara guda da ɗoriya. Don yanzu ta riga ta gama lissafawa cewa kewar Adam take, shi yasa ta kasa cire shi daga ranta tsawon wannan lokacin. Shi yasa komai ƙanƙantar abu yake tuna mata da shi. Shi yasa a ranar da ta rasa magazin ɗin nan ranta ya soso, kuma ba irin binciken da bata yi a intanet ba don ganin cewa ID card ɗin nan ko na bogi ne.
Amma lines number na jiki da komai bai kama da wanda aka ƙirƙira ba. Asali ma sunan ma'aikatar da ke jiki akwai bayaninta a shafin yanar gizo. Abu ɗaya bata samu ba shine sunayen ma'aikatansu, don ta tabbatar in har da gaske Adam lauya ne. Saboda har yanzu kwakwalwarta ba ta yarda ba, a tunaninta mai zai kawo shi makarantarsu tsawon wannan lokacin in har yana da aikin yi, me zai sa ma ya ɓata lokacinsa a kanta? Ta duba har cikin social media amma bata ci karo da suna mai irin nashi ba, ko da mai shigen nashi ne. Ita dai a yanzu bata san wani hali zuciyarta take ba, domin bayan tunanin Adam akwai al'amarin Al'amin cakuɗe fal a ranta. Har ga Allah a yanzu ba ta jin daɗin yanayin mu'amalarsu. Ta san abin da ta yi masa shi ya jawo komai, amma hakan ya zama dolenta ne a lokacin, don ko ita kanta ba ta gama sanin kanta ba, ba zai yiwu ta bi masa su fara alaƙar da za ta ruguza komai, ciki kuwa har da zumuncin su da mami. Sai dai duk da haka ta so a ce aƙalla yanzu bayan wucewar komai da shekara guda ko gaisuwa ce na shiga tsakaninsu, amma tun zuwansa gidan ba ta maganin shi sosai, kuma iya ɗan lokacin da take ganinsa yana tare da mami ne ko daɗi suna magana, don haka babu wata ƙofa da ko gaisawar ma za ta shigo. Wani lokacin sai ta ji kamar ta tambayi mami game da shi, amma tsoron kar ta ɗauko wani abun daga ɓangarenta ya sa take jan bakinta ta shiru, don ba wai shi take kewa ba, a'a, wannan lokacin da ta saba da shi, hirarsu, sunayen da yake laƙaba mata, dariyar da yake yawan saka ta, ko kuma a dunƙule a ce yadda mu'amalarsa take ma gaba ɗaya. Ta yarda cewa yanzu matsalar ta guda biyu ce, Alamin da Adam, zahiri da baɗini. Ina kewarka sosai, yaushe za ka dawo? Muryar Hamida ta faɗa ta cikin wayar da ke kara a kunnensa. Ban sani ba gaskiya, amma dai mun kusa gamawa. Alamin ya amsa sanda yake jera files ɗin da ya gama aiki da su a ranar cikin wata chest drawer ta ofis ɗin. Hamida 'yar ƙawar maminsa ce wanda take son cusa kanta cikin rayuwarsa tare da taimakon mahaifiyarta da kuma ita mamin. Suna fatan za su iya sawa ya faɗa cikin tarkonta da wannan kisa da hilar tata, shi ma kuma fatansa kenan. So yake ta ɗauki hankalin nasa ta janye shi ya faɗa cikin duniyarta, sai dai hakan ya gagara duk kuwa irin ƙoƙarinsa da na nata. Ta ce na maka text da safe, baka duba ba ne? Ya ce ban fiye duba sakonnin wayata ba, shi yasa ban gani ba, amma tun da kin turo ɗin ya shigo kenan zan duba. Lokaci ya riga ya shuɗe da sanda yake damuwa da shigowar saƙon wayarsa ya wuce ma ai. Na yi maka barka da safiya ne kawai, ta faɗa, yanzu ka bani labarin Najeriya, na san ka yi baƙi ko, dan an ce ranar su tana da zafi. Ya rufe idonsa hankali hirar da baya buƙata a lokacin, ya ce kin san me, zan kira ki an jima na in na koma gida, yanzu ina wani aiki ne. Ta ce ka tabbata sarki? A yi aiki lafiya, sai na ji ka. Har ga Allah ya sha mamakin tsananin haƙuri irin na Hamida, don a yadda mu'amalar su take ya ci a ce tun a baya ta sallami kanta, amma irin haƙurin da take yi da shi yasa shi ma yake ɗan bata girma. Matsalarsa ɗaya da ita shine duk abin da ya faru tsakanin su, hira wannan ta kalma bayan kalma kuwa sai ta gaya wa mahaifiyarsa. Ya bar cikin temporary office ɗin da aka ba su a nan cikin garin Abuja da misalin ƙarfe 3 da 'yan mintuna. Sun riga sun kusa kammala komai na aikin da ya kawo su, saboda haka abin da suke yi yanzu ba shi da yawa, ba kamar kwanaki ba da sai su kai har 10n dare a waje. Da fitarsa ɗan tsohon mai gadin wajen ya taso da 'yar torchlight ɗinsa yana faɗin, yallaɓai an fito, sannu da aiki, Allah ya kai ka gida lafiya ya huta gajiya. Bai fiye fahimtar zancensa gaba ɗaya ba, amma idonsa ya kai kan torchlight ɗin hannunsa. Mamaki ya kama shi na tunanin me yake da fitila da rana tsaka ba tare da ya tambaye shi ba.
Ya kalli ƙofar ɗakin da ya taso, a ɗan wani lungu yake, saboda haka cikin ɗakin dindin yake duk da hasken ranar da ya wadata ko'ina. Ba haske ba taga, sannan ƙofar ma ta karye sai kara ta da aka yi. Cikin gurɓatacciyar Hausarsa mai haɗe da Larabci da Turanci ya ce, "Babu haske a ɗakin ka?" Baba Tsoho ya kalli ƙofar ɗakin nasa sannan ya ce, "Yallaɓai, da yake ginin ba fuskar rana yake kallo ba, kuma tun watan jiya da ƙwan ya mutu ni ban sake samun faragar ajiye kuɗinsa ba wallahi, amma ga wannan ai ina siyan batir duk sati." Ya faɗa yana kaɗa torchlight ɗinsa. Alamin bai gane duka zancen ba, ya dai fahimci cewar babu ɗin ne, saboda haka ba tare da wani tunani ba ya zura hannunsa a aljihu ya zaro kusan rabin kuɗin da ke ciki ya danƙa masa. Mamaki ya taskarar da Baba Tsoho a tsaye a wajen, ya kalli kuɗin sannan ya ɗago ya ce, "Yallaɓai, wani abin za a siyo?" Ya ce a aka sayi fitila. A hankali ya saki baki kawai yana kallon sa, shi mamakinsa da farko ai na me za a siyo masa da yawa haka ne, amma a cewa shi ake bawa duk wannan kuɗin. Bakinsa ya kulle ya gagara cewa komai har sanda ya Al'amin ɗin ya shiga motarsa ya ja ya bar wajen, sai ya bi fitilar motar da kallon mamaki kawai. Ya san cewa ya ba shi kuɗin ne don ya yi gyaran ɗakin da zai kwana, amma ya ayyana a ransa cewa daga ranar ya bar gadi zai je ya nemi wata sana'ar da za ta riƙe shi da iyalansa fiye da sana'ar gadi. Alamin ya isa gida wajen ƙarfe 4 saboda yawan motocin da kowa ke haramar komawa gida. A falon boys quarters ɗin ne ya zauna ya tarar da Faruk da Usman da wasu abokanansa suna game ɗin ƙwallon ƙafa irin na jikin talabishin. Suka gaisa har yana tsokanarsa cewa shi ma gashi nan zuwa a matsa masa waje kafin ya nufi cikin ɗakin da yake kwana. Bai yi wata wata ba ya faɗa wanka don sauke gajiyarsa. A lokacin da ruwan da ya kunna mai ɗumi daga shawa yake zuba a kansa ne zuciyarsa ta shiga lalaban fuskarta, fuskar Fadila da kullum yake son nesanta kanshi daga ita. Don ko giftawarta ya gani cikin gidan sai ya ji kamar dauriyar da ya kulle zuciyarsa da ita tana barazanar kwancewa, musamman in ta kalle shi da waɗannan idanun nata masu sheƙi, sai ya ji kamar kar ya janye nasa har tsawon rayuwarsa. Idan ko ya hango murmushinta daga nesa tare da su Zara, sai ya ji kamar an gaya masa ne cewa za a amsa dukkan burkansa na duniya. Ya sunkuya hankali ruwan ya koma zuba a kansa ta baya yana nutsewa cikin gashinsa sai santsin da ya manne kamar leda. Ya san cewa abin da ta masa a baya shine sanadin da ya sa ya dake zuciyarsa ya karɓi ra'ayin mahaifiyarsa a kanta. Amma yanzu ya fahimci nasa laifin a cikin shi ma laifin gaya mata cewa yana son ta ba tare da wani tsari ba. Kuma a ɗan lokacin daga shi har ita suka fara fahimtar junansu. Ya fara saka mata fatan samun mai tallafa mata tunda ya gaya mata cewa zai taimake ta a duk hanyar da zai iya. Sai ya zo kuma ya lalata komai a dare ɗaya, ya dagargaza zuciyar da ta fara yarda da shi a ɗan ƙanƙanin lokaci. Ta yaya ma za ta karɓi tayinsa a wancan karan? A lokacin da ya fito daga wankan da yake shiryawa, ɗaya wayarsa mai riƙe da fasinan layin da ya siya zuwa Najeriya ta shigo ringin a kan teburin durowar da ke gefen gadon. Baya son ɗaukar waya a lokacin, amma ya san cewa kiran ba zai wuce daga Kamal ba ko mahaifiyarsa, saboda haka ya matsa ya ɗauka. Kamal ɗin ne kuwa ya shiga taya shi murnar cewa an turo da bayanan aikinsu, kuma ya ga irin namijin ƙoƙarin da ya yi kan yadda suka binciko kamfanin ƙarya suke akan duk wata shaidar matsala da suka bayar. Murmushi ya subuce a gefen kumatunsa jin cewa labarin aikinsa har ya ƙarasa can. Ka bari kawai sai mun haɗu za ka ji komai ma, jiya na neme ka amma baka ɗaga waya ba. Ya ce eh, na je ganin wani kes da Adam yake fighting ne akan wani tsohon mai kuɗi da aka kashe.
Adam, mutumin da nake kwaikwayo kamar me yake son samun irin nasarori, nake son samun nasarori da irin ci gabansa. Yake fatan sunansa ya shahara kamar nasa cikin Turawa, duk da cewa shi corporate lawyer ne, Adam ɗin kuma criminal defense lawyer ne. An yi nisa a case ɗin? Ya tambaya. Zama na gaba za a yanke hukunci, amma kar ka damu, Adam ne fa zai yi nasara a kan case ɗin kamar kowa. Ya ce ƙwarai kuwa, ya amsa a ransa, don kowa ya kwana da sanin cewa a shekara guda da ta wuce da matuƙar wuya ne Adam ya karɓi case bai nasara a kan shi ba. Suka ɗan taɓa hira kafin su yi sallama. Daga nan ya lalubo lambar wayar mahaifinsa da zai koma gida can Washington a yau bayan samun ritayarsa da ya yi, amma har ta gama rurinta sau biyu ta tsinke ba ɗaga ba, sai ya ajiye wayar sannan ya shirya cikin wata doguwar jallabiya kalar ruwan ƙasa kamar kullum, ya feshe jikinsa da turare, sannan ya ɗebi duka wayoyinsa ya nufi cikin gidan, inda ƙa'ida ne a kullum abincin Mami da Fadila na nan yana jiransa. Ya Alamin, za ka taya ni ta rubuta presentation ɗina na ranar abokai, wato Friendship Day. Iman ta tare shi tun daga ƙofar falon, hannunta riƙe da takarda da kuma 'yan fensiranta har da masu kala. Ya ɗan sunkuyo daidai kanta sannan ya ce, "Ƙwarai kuwa Iman, me zai hana in?" Bata ko jira ya ƙarasa ba ta daka tsalle, sannan ta a lokaci ɗaya ta tarkata masa takardar da fensiran cikin hannunsa. "Na gode ya Alamin, bari in je in bawa Tribal, wato magen gidan, abinci." Ya kalli fefa da ba ko ɗigo a ciki da sauri ya ce, "Na ɗauka kin ce taya ki zan yi, ai baki fara rubuta komai a jiki ba." Ta ce, "Ai abin da nake nufi kenan, ka taya ni rubutawa, ka rubuta min duka." Bata ko jira amsarsa ba ta juya da sauri ta hanyar kicin. Ya ɗan dafe kansa kaɗan, da ya sani bai amsa ba, don shi ya manta duk irin waɗannan abubuwan. Ta ya zai fara rubuta wani jawabi akan abokai yanzu in dai ba shari'a zai rattaba tsakaninsu ba? Ya dago da idonsa ya kalli Zara da take tsakiyar couch ɗin falon tana kallon wani Indian series, ya ce, "Ke yar aljana, me yasa baki rubuta mata ba, kina zaune kina kallo?" Ta cino bakinta kaɗan don ba ta son irin sunayen da yake saka mata. Sannan ta ɗago masa wasu zunkura-zunkuran takardu guda biyu. "Guda uku na rubuta wa yarinyar nan, amma ɗayan ma ya gashi ta yi." Ta ce, "Wai abin da na faɗa ya yi iya yi da yawa a ciki. Dama Anti Fadila ce yake rubuta mata. Yau tun da ba ta da lafiya kowa ya shiga uku a gidan nan. Daga haka wajen su Faruk za ta tafi, wataƙila ma har ta tsallaka maƙota." Yadda take magana Hausar tana fita filfil, ba wanda zai yarda ta yi zaman ƙasar Turai kuma a shekara guda baya bata iya bata iya Hausar sosai ba. Yawan zama da su Samira kuwa ya sa wa kanta har ta bambanta da su, ya taimaka mata sosai. "Alamin, ka dawo?" Muryar Mami ta katse ƙoƙarin tambayar me ya sami Fadila da yake shirin yi. Ya juyo ya kalle ta cikin kayanta masu kyau tsaf take, sai dai da alamun damuwa kaɗan a fuskarta. Ya ce, "Ina da Mami, na same ku lafiya?" "Alhamdulillah, dama yanzu nake son kiran wani daga cikinku ya dawo, ko kai ko Daddy. Lafiya dai, wani abu ne ya faru ne?" Muryarsa na taushi ta tambaya cike da damuwa, saboda a yanayin muryarta kawai ya fahimci akwai wani abu. Ta ce, "Fadila ce ba ta da lafiya tun safe, ko makaranta ba ta je ba, na yi na yi da ita kuma mu je asibiti amma ta ki yarda." "Ya salam," ya furta a hankali yana riƙe da hannun kujerar gefen nasa, ya ce, "Ya jikin nata yanzu?" "Ba kamar da safe ba dai, amma har yanzu tana kwance." Ya kalli ƙofar da ta fito daga cikinta, hanyar wani ɗan ƙaramin falo ne mai ɗauke da kujeru uku a ciki. Da alama Fadilan tana ciki ne, don haka ba tare da ya yi tunani sau biyu ba bakinsa ya furta, "Bari in shiga in duba ta."
Sai nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.